Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah zan gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Ba Budurwa Ba Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ba Budurwa Ba Ce ya ƙunsa. Ba Budurwa Ba Ce, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Lokacin damina ne, ruwa sun sauka, garin ya yi sanyi. Ciyayi sun yi kore, ni'ima ta sauka, ya yi daidai da lokacin da Salma ke kwance a saman tabarmarta, wadda da ita ƙara babu. Ta yafa ɗan zaninta saboda sanyi, sai rawar ɗari take yi. A haka har barci ya yi awon gaba da ita. Fitowar Inna Uwani ke da wuya ta leƙa ɗakin Salma ta ga bacci take. Ta ɗauko ƙwarya cike da ruwan sanyi ta watsa mata. Ba shiri Salma ta miƙe tana shashsheka, sai rawar ɗari take yi. Inna Uwani ta riƙe kunkuru tana faɗin, "Lallai yarinyar nan, dama kika samu da har za ki kwanta ki fara shaƙar barci. Marar kunya. Ke har kin ga ta kwantawa ki yi barci? To fito, kin jawo kanki." Ta jawo ta waje. Inna ta shiga ɗaki ta kwaso kayan wanki ta jibga mata. Cikin firgici Salma ke kallonta tana faɗin, "Inna, me zan yi?" Ta galla mata harara tare da faɗin, "Ubanki za ki yi." Inda sabo Salma ta saba da wahalar Inna. Ta ɗau bokiti ta zuba ruwa ta fara wanki. Ta yi nisa cikin wankin sai ga Samira ta fito za ta bayi, ta kalli Salma tana faɗin, "Ke me kike yi a cikin wannan tsohon daren?" Salma ta yi mata banza. Ai kuwa Samira ta ji haushi ta je wajenta, "Ke har kin isa ina miki magana ki yi min banza?" Salma ta ce, "An yi, da uwarki zan ji ko da ke?" Kamun Salma ta ce wani abu ji kake yi tas tas mari biyu a jere. Tana ɗago kai ta ga Inna Samira ta ce, "Hukuncinki na ɗaya kenan." Ta shige ɗaki ta kwaso wasu ruɓaɓɓun undies ta ce, "Kamun safe nake son su." Ta juya Inna ta ce, "Kin ji me ta ce ko?" Salma tana kuka tana wankin har ta kammala ta yi shanya ta kwanta. Asuba na yi ta yi sallah cikin sauri kada Inna ta iske ta, ta fito ta ɗau jarkar ruwa sai rafi. La Salma, har kin cika? I Fadila, sauri nake in koma gida. Fadila ta yi tsaki. Ki koma ki ci gaba da yi musu bauta ko? Ai ba a ce don ummanki ta rasu ba ki zauna kina yi musu bauta. Ba godabare na gode. A haka Fadila ta ja Salma fira ba su koma ba sai ƙarfe 8. Tana shiga ta ji muryar Gwaggo Lantana ƙanwar babanta. Ai kuwa gabanta ya fara dukan uku-uku, a hankali ta ajiye jarkar kamar wata munafuka ta juya. Inna ta ce, "Lantana, ga 'yar kucakar ta dawo wajen yawonta. Tun jiya rabona da ita." Lantana ta bugi ƙirji ta yo waje tana faɗin, "Shi ya sa yau ba ta zo ta yi min wanke-wanke ba? Ko ruwa ban da a gida, ina ta jiranta." Ta zunguri Salma tare da faɗin, "Wata sabuwar ɗabi'a za ki ɓullo da ita kuma ta kwana a waje?" Sai ga Zainabu ta fito, "Inna, ina abinci na?" Inna ta ce, "Yau ta girka balle ki ci, ko kunun ba ta dama ba." Zainabu ta ce, "Ban shan kunu, waina nake so." Inna ta ce, "Ga ƙullu can ta soya miki." Zainabu ta ce wa Salma, "In kika wuce minti 5 sai dai ki dama min kunu." Cikin hanzari Salma ta shiga kicin ta fara aiki. Shin wace ce Salma? Yanda ta ga rana haka ta ga dare. Don kuwa Gwaggo Lantana ta sa ƙeyarta ta yi gaba suka je gidanta. Aikin wahala ba wanda ba ta yi ba. A haka har dare ya yi ta dawo gida. Yau kam tun da ta tashi ta yi aikin duk da za ta yi cikin sauri don tana so ta je Islamiyya. Ta yi wanka ta ɗauko 'yar bakonta da duk ta yayyage ta zazzage kayan ciki. Ta ɗauko na ƙasan. Waɗanda take ji da su kenan, wata koɗaɗɗiyar atamfa ce. Ta riƙe atamfar tana tunanin lokacin da Abbanta ya ba ta ita daga ɓoye kada Inna Uwani ta gani. Sai hawaye shar a fuskarta tana tausaya wa Abbanta. Yau wurin sati ɗaya ba ta sa shi a ido ba. Ta tashi ta gyara ta sanya hijab ɗinta na Islamiyya koɗaɗɗe. Ta tuna malaminsu ya gargaɗe ta kada ta sake zuwa da shi. To ya za ta yi, shi kaɗai take da shi, babba cikin wannan tunanin ta fita. Salma, kai min ruwan wanka bayi. Salma ta juyo tana kallon Samira ta ce, "In na ƙi fa?"
Me zai faru? Ki kira jarababbiyar uwarki ta kai miki. Samira ta saki baki. Salma, yaushe kika yi bakin faɗar magana haka? Ta ja ɗan ƙaramin tsaki, ta ce ku kuka koya min mana. Samira ta taso da niyyar bugun Salma. Salma ta watsa da gudu don ta san ko banza Samira ta fi ƙarfinta. Tana kaiwa zaure ta yi kicibis da mutum, tana ɗago kaiwa za ta gani banda Abbanta. Cikin murna ta amshi kayan hannun shi, Abba sannu da zuwa. Suka shigo gida tare, ta shimfiɗa mishi tabarma. Ya zauna ta kawo mai ruwa suka gaisa. Abba kallon Salma yake yi yana mai tausaya mata. Da irin zaman da take a gidan, yana mata addu'ar Allah ya ba ta miji na ƙwarai. Suna zaune sai ga Fadila ta shigo suka gaisa da Abba. Abba ya jawo ledar da ya shigo da ita ya ɗauko yadin yunifom ɗin Islamiyya ya miƙa wa Salma. Cikin murna ta karɓa tana godiya. Fadila na taya ta. Salma ta ɗaga kayan tana dubawa ta ji an fisge kayan. Dukansu suka juya ganin waye. Wace ce banda Inna Uwani, sai huci take yi tamkar wani tsohon bunsuru. Munafukan banza. Ka keɓe yarinya kana kitsa mata magana har da siya mata kaya. To ina na Samira da Zainab? To wallahi ba za ki sa kayan nan ba. Fadila ta ce Inna duba ki gani. Samira na kiran ki. Inna ta duba inda Fadila ke nuna mata. Bata ankara ba ta ƙwace kayan ta kwasa a guje har tana tuntuɓe. Ta ji an riƙo ta, wa za ta gani banda Usman? Ya ce ke me haka kina gudu? Inna ta ce riƙo min ita ɗan albarka ja'irar yarinya ni za ki ma wayo? Abba ya ce Usman ƙyale ta, Salma bi ta ki je gidansu ki sa ku je makaranta. Salma ta goge hawaye ta bi Fadila. Usman ya ce mai ya faru Abba? Abba ne zaune yana tunanin irin rayuwar da Salma ke yi a hannun Inna Uwani da ma sauran 'yan uwan shi. 'Yan uwan ummanta sun yi sun yi ya ba su ita ya ƙi saboda tana ɗebe mai kewar ummanta. Wace ce Salma? Malam Ahmed mai kayan koli shi ne cikakken mahaifinta. Su biyar ne a ɗakinsu, maza huɗu mace ɗaya. Lantana kenan. Malam shi ne na biyu ga iyayensu, suna a zaune a wani ƙauye ne ɗan Sadau. Iyayensu ba wasu masu hali ba ne, kawai sun dogara da noma. Malam Ahmad mutum ne mai neman na kanshi, don haka ya bambanta da sauran 'yan uwan shi. Yana sai da kayan koli, kuma ya zagaya kasuwannin maƙwabtan ƙauyensu. Haɗuwarsa da Inna Uwani haɗin Allah ne. Kawai don ko kaɗan ba su dace ba. Irin yaran nan ne masifaffu ga kwaɗayi ga rashin tarbiyya. Don kawai ya kasance haɗin iyaye. Duk ba wani zumunci ne da su ba. Kun san auren ƙauye, tun da ya auri Inna Uwani bai san daɗin aure ba. Jidalin yau daban na gobe daban. Haka har suka samu ƙaruwar haihuwar Usman. Nan ƙazanta ta ƙaru, haka yake haƙuri. Ga shi ƙauyen ta yi ƙaurin suna. Duk wani rikicin ƙauye tana ciki, har ta ƙara samun Zainab. In dai yana gari ba shi da kwanciyar hankali don yana fita nema. Kasuwanni wani lokaci yana sati ɗaya ba ya gida. In ko ya dawo ko ruwa ba zai sha ba zai fara samun ƙorafin mutane. Wata rana Abba na zaune tare da abokin shi Malam Haruna suna magana a kan jarabar Inna Uwani. Malam Haruna ya muskuta ya ce shin wai Malam Ahmad me zai hana ka sake aure? Ai ina ga idan kana da mata biyu ka sarara tunda duk ƙauyen nan ba wanda bai san halin da kake ciki ba kan matarka. Malam Ahmad ya ce anya Malam kana ganin Uwani za ta bari wata ta shigo gidana? Malam Haruna ya yi dariya ya ce kwantar da hankalinka akwai ɗiyar wana amma gaskiya ita haƙuri gare ta ba ruwanta. Amma ina tunanin kada matarka ta dinga cutar da ita ta wannan hanyar. Malam Ahmad ya yi ajiyar zuciya ya ce Allah ya aza mu bisa gare ta, ni kam na gaji da jarabar Uwani. Na yarda zan ƙara aure. Bayan watanni 2 zancen aure ya kankama. Uwani kamar ta mutu. Amma da ƙawarta Sarai ta ba ta wata shawara ta haƙura aka yi bikin. Sanwa, shara, wanki hatta da kau da tsintsiya Halima ce ke yi tun zuwanta gidan. Ba ta da lokacin kanta banda na Inna Uwani. A haka Halima ta ci gaba da haƙuri tun Malam Ahmad na hanawa har ya daina. Don ko ya hana sai ta yi. In dai Uwani ta saka ta aiki. A kwana a tashi shekaru sun shuro Halima har yau ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Inda Inna Uwani ta dinga yaɗawa a gari juya ce, haka rayuwar ta ci gaba da kasancewa cikin haƙuri. Inna Uwani na zaune tare da 'ya'yanta Usman shi ne babba sai Zainab da Samira. Tana kitsa musu magana da nuna musu kada su kuskura su yi wa Halima ladabi 'yar aikinsu ce, Ba matar ubansu ba, tun ba su mallaki hankalin kansu ba. Halima na ɗaki ta gama shan ruwa, dama tun da ta tashi da zazzaɓi ta tashi. Ta kwanta tana jin ba ta jin daidai, ga tashin zuciya komai ba daɗi. Ta ɗauko sauran ajiyar da Malam ya shigo mata da ita jiya tana ci ta kora ruwa. Ai kuwa cikinta ya murɗa. Alamun amai za ta yi, ta yi tsakar gida tana kaiwa ta fara kwara amai kamar ta amaye 'yan hanjinta. Inna Uwani ta yi waje da idanu tana kallon ta. Usman ya kawo mata ruwa yana sannu, Inna Uwani tana yi masa rankwashi a kai. Tana faɗin ban hana ka taimakon ta ba, ya ce to Inna sai a bar ta a haka. Ke ma dai na ga idan ba ki da lafiya tana taimaka miki har ki warke. Baya nan kwana biyu, Inna ce ƙofar tagar ɗakin Halima tana laɓe ta ji me ke damunta. Malam ya ce Halimatu Sa'adiya, ya washe baki. Ya ci gaba da faɗin to abin nema ya samu, yau dai ga ki da juna biyu. Ta ɓoye fuskar ta ya ce au kunya kike ji, to Allah ya baki wanda zai taimake ki mai albarka da mu baki ɗaya. Ta ce amin. Inna da ke laɓe ta watsa mata gigitacciyar kuwwa wacce ta tayarwa da kowa hankali. Ƙawarta ta faɗa ma inda ta ba ta shawarar su je wajen boka. Shigo da ƙafar hagu kada ki taka nan 'ya'yan aljanu ne, ya faɗa yana ƙara zare jajayen idanuwan shi. Na san me ke tafe da ke, ya faɗa cikin wata murya marar daɗin saurare. In ji bokan yana mazurai yana karkaɗa wasu kayan ɓatan nasu. Na san me ya kawo ku ba sai kun faɗa ba. Sarai ta kalli Inna Uwani tana wani mugun murmushi, amma duk da haka ku ƙara sanar da ni. Ko da yake kina son a hana kishiyarki samun ciki ko? Inna Uwani ta ce eh, Allah gafarta ma ke ta ji wata irin ƙara. Nan ba gidan malam ba ne, kada ki ƙara nuna wannan zancen a nan. Sai Inna an ji ƙamshin mutuwa da ƙyar ta amsa da i. Don har wani fitsari take ji a kan tsoron ƙarar da ta ji. Can ya miƙa hannunsa ya ɗauko wasu magani ya miƙa wa Inna wani ƙullin, tare da bayanin yadda za ta yi amfani da shi. Za ki sa mata a ruwa ta sha, idan kuma wani ya sha to ba shi ba haihuwa har abada ko da ke ce kika sha kuwa. Inna Uwani ta ce na yarda. Ku ɓace man da gani, kuɗin aikina sai maganin ya yi za ku dawo. To ku koma da baya-baya. Yana danƙara musu ashar. Su ma suna yi. Allah ya tsare mana imaninmu amin. Suna kan hanya Sarai ta ce ai na faɗa miki in dai kika bi wannan hanyar to ba ki da kwana da wani baƙin cikin mutum. Inna ta ce ai na gani ga shi daga zuwa har ya san abin da ya kawo mu. Sarai ta ce ai na faɗa miki aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Nan dai suka tafi suna zancen. Har suka rabu kowa ya kama hanyar gidan shi. Ko dama satar hanya suka yi. Inna na dawowa ta sa a ruwa ta shiga ɗakin Halima tana 'yar dariya. Ke Sadiya jikin ya yi tsanani ne? Ta tashi zaune ta ce a'a yaya. Ina dai hutawa ne. Inna ta ajiye ƙwaryar ruwan tare da faɗin to ga ruwa ki sha ko? A'a yaya ban jin ƙishi. Ban daɗe da shan wasu ba, idan na sha yanzu zan yi amai. To ga su nan ki sha zuwa anjima kin ji? To yaya. Tana fita barci ya kwashe Halima har malam ya shigo bata sani ba. Malam ya ga ruwa a ƙwarya ya ɗauka zai sha, sai ga Usman ya zo ya ce Abba zan sha. Abba ya miƙa mai, Usman na zuwa waje ya ɗauka zai sha. Inna ta hango shi ta ce na bani, Usman kada ka sha, wayyo Allah. Kowa ya fito ya ga me Inna take yi wa kuwwa, ta amshe ruwan Usman ta zubar ya taka ƙwaryar ya ce Inna ba ki so mana abin da zai cutar da ni. Amma kina so ya cutar da matar Baba da Baba. To na ga lokacin da kika zuba komai ya fice. To kun ji sanadiyyar tashin hankalin Inna. Nan ta dinga kuka don Malam Ahmad ta yi tambayar duniya ta ƙi kula shi. Nan ta figi mayafi sai gidan Sare don su san wata mafita. Wannan ke dai. A haka dai cikin ikon Allah Halima ta sumɓulo ƙatuwar 'yarta mai kama da ita wacce ta ci suna Salma. Bayan shekara 5 Umman Salma ta samu wani cikin. Wajen haihuwa Allah ya amsa ranta da abin da ke cikin. Abba ya yi rashi sosai har da su rashin lafiya wanda shi ne ya ƙara dasa tsanar Salma a zuciyar Inna da sauran 'yan uwa masu halinta. Don Malam ba shi da wani aiki sai na sa Salma a gaba yana kuka, wanda Inna take jin haushi sosai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
So ku yi haƙuri, yana da ɗan error typing yanayin karatun, amma dai na ga labarin kamar yana da daɗi, shi yasa ni ma zan karanta shi, amma baccin haka ba zan iya ba, bana iya jurar karanta littafi mai error typing.